أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي ونة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin za mu bayani ne ma'ana a kan Suratul Ikhlas. Saboda muna cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhaji, to da muka mun yi bayani akan cewa falalan malara da kun guda 10 da kuma falalan azumin ranar Arfa da kuma wanda ya azumi na sauran kwanakin. To sannan kuma sai ya zama cewa muga cewa a cikin azkarai ana so a wannan kwanaki 10 mutum yawaita isgifari, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawaita hailala, yawaita tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, mutum yawaita. Sannan da sauran nau'ika na tasbihi iri daban-daban. To saboda haka shine ya zama sai muka cewa ita wannan sura, Suratul Ikhlas, ma'ana ita ce shugaban ayoyi, ita ce shugaban surori na Alƙur'ani gaba ɗaya. Surorin Alƙur'ani gaba ɗaya, ita Suratul Ikhlas ita ce shugaban surorin Alƙur'ani. To shine ya zama kuma idan a aya ce, ma'ana shugabanin ayoyi na Alƙur'ani gaba ita ce Ayatul Kursi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ana duk wanda yake karanta Ayatul Kursi daga an gama sallar farilla, to ma'ana abin da ya mai gina shiga aljanna to shine mutuwa, ma'ana yana mutuwa shi dan aljanna ne. To shi za a ga cewa daga an gama sallah makaranta Ayatul Kursi kafa ɗaya. To sai zama ita ba wannan Suratul Ikhlas ita ce shugabanin suran Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta kafa ɗaya Allah zai bashi ladan kamar ya karanta izifi 20 ne. Idan karanta ta kafa uku kamar ka karanta izifi 40 ne kafa biyu. Idan karanta kafa uku ma'ana Allah zai baka ladan ka karanta izu 60 Alqur'ani. Wanda bai iya karatun Alqur'ani ba, ma'ana ya ɗauko tun daga ɓangaren hannasi ya ɗora maka su, ma'ana wani subi ya riga sauka duk kwana 3, duk sati ko duk kwana 11, to ko kuma kullum izu izu, ma'ana wata biya sauka, to sai ya ta karanta ya ta tasbih da qul lahu, shi ma zai samu ladan wanda ya karanta Alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wataala cikin fallarsa da haramarsa ma'ana ya ba mu wannan Alqur'ani gaba ɗaya, kuma a cikin Alqur'ani wannan sura tana da daraja. Saboda haka za mu shiga karatu, shine muga cewa a wannan kwanaki na 10 na watan Zulhijja, ma'ana a cikin askaran da muka ɗauka mu haɗa, wasu za su ɗau adadin isgifari, wasu salati ga Annabi, wasu la ilaha illallah, wasu tasbihi, wasu wadda za su haɗa ko da su dinga adadi kanan. To a cikin musu haɗa Suratul Ikhlas, don Suratul Ikhlas tana da daraja, babbar sura ce, domin tana nuna girman Allah subhanahu wataala. To shine babban shehin nan Sheikh Abdul Wadud a cikin littafinsa na tafsirinsa, to shine yake bayani akan wannan Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wataala ya ce qul ga masa Rasulullah, ma'ana tambayar da suke maka akan cewa shi ya Allah yake, ya Allah yake, za a ji a gaba. Saboda haka sai ya zama ka ce duk wani abu za su siffanta ya Allah yake, a shi Allah laysa ka misli shay'un, Allah bai kama da duk wani abu, in dai a cikin halittar sai Allah bai kama da wannan abu. Saboda haka Ko da idan ka ji an ce ma'ana yaddullahi, hannun Allah, to hannu na kuda, ba irin hannu naka mai yatsa guda biyar ba. Saboda kai na kake da hannu mai yatsa biyar, hannu ma'ana wanda ke da kashi da tsoka da ma'ana da ɓargo da jijiyoyi. To saboda duk halitta Allah ne wannan, su ana halitta kashi da ɓargo da jijiyoyi ne da mani. To saboda in ka ji Allah ya ce yadda, to ba irin hannunka ba ne. Ko mala'ika, in ka ji an ce mala'ika Jibrilu ko wani mala'ika ya ɗauko wani abu da hannunsa, to shi kuma hannunsa hannu ne na haske, ma'ana haske Allah ya ce da siffa ta hannu, hannu amma na haske. Kai kuma hannunka a ƙashi da ɓargo da tsoka da waye da sauransu da ruwa. To shine ce qul ga ya masa ya Rasulullah, tambayoyin da suke maka kace huwallahu, shi Allah na ahad, shi kadai. Saboda haka shi ahadin nan ma'ana shine ya halicci komai, shine fadir samawati, wanda ya halicci komai. Saboda haka ahad shi kadai ne. Saboda kuma duk wani abu da gani ma'ana a duniya ko lahira, saboda haka duk inda ga wani abu, to Allah nan shine ya halicci abin. Su ma masu tambayin ubangijin nan wanda ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine ya halicce su. Saboda kawai sallawa ma Allah, Allahu samad. Saboda haka huwallahu nan, Allah nan shine wa? Shine Allahu samad, shine ma'ana abun nufi da buƙata. Ma'ana dukkan halittu tun daga mala'ika da rauhani da aljani da mutum da dabbobi da tsuntsaye da duk wani abu halitta, saboda haka wanda suke cin abinci, saboda haka suna neman wannan abu ne a wajen Allah. Saboda haka idan dan adam ne bai lafiya, yana neman waraka ne a wajen Allah. In yamsaska Allahu bidurun fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya jiro ka ba mai yayewa sai shi. Saboda haka shi Allah nan, in kuna ganin cewa misali ko a siffanta a ce kaza, a shi huwallahu na Allah na shine lam yalid wa lam yulad, wanda ma'ana bai haifa ba, ba a haife shi ba. To inda dan adam ne wanda yake a cikin zuri'ar Annabi Adamu, to mace ta haife shi. Saboda haka kaman shi Annabi Adamu shi ba uwa ba uba, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba uwa ba uba. Ita kuma Hawwa aya ce daga cikin Allah, ita kuma akwai uba ba uwa. Saboda haka ya she ka taba ganin Allah, sai Allah ya halicci Hawwa da kashin haƙarƙari na hagu na Annabi Adamu. Saboda haka shi kuma Annabi Isa aya ce daga cikin ayoyin Allah, shi kuma Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Halitta Annabi Isa wajen Allah kamar halitta Annabi Adamu, shi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Saboda kalaqa min turabin, an halicce shi ne da yubu. To shi wannan su maƙalo kun fa yakun, shi ma Annabi Isa kun fa yakun ne. Saboda shi da uwa ba uba. Saboda wannan ayoyi ne babban Allah, ma'ana wajen halitta Annabi Adam ba uwa ba uba, Hawa ita da uba ba uwa. Saboda shi kuma Annabi Isa ko ba uba. Saboda baka taɓa gana to Allah in ya ga dama. Saboda tunda ya halitta ba uba, saboda sai uwa, tunda ya halitta da uba ba wa Hawa, shi ya halitta ba, to in ya ga dama kawai zai iya je dan adam kawai gashi kun fa kun ne kawai. So yana kuda kan kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. To amma Allah yana abu daidai hankalinka ne. To saboda kul ka ga basu huwallahu Allah nan, huwallahu Allah shine lam yalidi, wanda bai haifa ba. Huwallahu shi Allah ne shine walam yulad, saboda ba haife shi ba. To saboda laysa ka bin shi, Allah bai kawo da komai. Huwallahu Allah shine walam yakul lahu, babu wani kusa da shi wanda ahad, wani wanda yake kuba wanda zai taimaki Allah, babu. Bai da wani kini kawai da za ce wayo gashi, ko kuma Allah yana sha a kawai shi Allah kun fa ne. Saboda duk abin da gani ya halice shi, hatta ƙwaro ne ko kiyashi ne ko wani abu ne ko sai ko sai duk wani abu da gani, ita babu, ai babu kalma ce, ita babu Allah ya halice ta. In ka ce akwai, ita ba kalma ce, za a iya ce akwai, za a iya sa harfanta a ɓangaren Arabi ko boko. Saboda ita ba akwai din, ita ma halitta Allah ce. Saboda wallam yakul lahu, Allah shi kadai. To shi malaki cewa kana saboda nuzul hazi surati kama qala Ubay bin Ka'ab wa Jabir bin Abdullah wa Abu Aliya wa Sha'abi wa Ikrimata radiyallahu anhu ajma'in annahu ijtama'a kufaru Makkata wa hum Amir bin Tufail wa Zaid bin Qais wa ghayrihima wa qalu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lana rabbaka min ay shay'in huwa aw huwa min zahabin am min fidatin. To saboda haka shine zama dalilin sauka wannan aya qul huwallahu ahad nan, ita wannan suratul Ikhlas, ma'ana su wasu kafirai ne sai suka haɗu, kafiran Maka suka haɗu, da suka haɗu saboda akwai Amir bin Tufail da Zaid bin Qais da wasu waɗanda ba faɗa ba a cikin wayar. Shikenan da suka haɗu suka yi mitin, suka to abin da za mu yi, su daga cikin kafiran suna da sauƙin zuciya, ma'ana su ba su tsaurara akan annabi cewa ko a cutar da shi ko a kore ko a'a. Sai suka ce abin da za mu yi, Tunda an yi mitin mu mun haɗu, ku bar sauran su sun nuna zafi a wajen mitin, saboda mu mutum je mu samu Annabi Muhammad. Sai aka su wajen Annabi su tambaye su ce kai mu da mu nake so ai dai na aiwata allolin mu ne, to ya gaya mana shi Allah nashi wani iri ne. Sai suka samu suka ci suka samu Annabi suka ci to dama man kana aibata ga gumaka da waye, wasu na kan dutse, wasu suna gidajen saboda tsabar bauta, wasu za su hau kan dutse suke bauta, wasu ba su dawo su shiga cikin Ka'aba su yi bauta, wasu kuma in sun koma gida ma wajen kwanciya ma an dan aje wani dan huki na kare ai bauta, to tsabar bauta. To me zai faru shine sai suka ce abin da za mu yi, mun yi mitin, amma su waɗancan sun tsaurara maganganu akan ka ai ma kaza kaza, amma mu saka muna ganin cewa kuwa baka taɓa yin wani abu da za a cutar ba, kullum kai da kana kira mu ne akan cewa abin da kake kira mu shine zai amfani mu. To saboda haka ka gaya mana mu dai allolin mu waɗanda suke kan dutse, saboda haka wasu na zinare ne, wasu allolin wanda suke cikin abin nan, wasu kuma na azurfa ne. To saboda haka muna so gaya mana shin shi ubangijin nan da ya aiko ka, shin shi ne menene, na azurfa ne ko a shi na zinare ne muke so ga, domin ita zinare ta bi komai. Saboda haka wanda ya fita ko shi da sai yaqut, shi gaba ke da zinare, shi ne Allah ya cewa ka anna kunnal yaqut wal murjan, su ya mata yaqut, su ya mata abin nan aljanna, sai kai ka ce yaqut. To shi suka ce aw min hadidin aw min nuhasin fa inna alihatina min hazil ashiya. Fa qala an-nabiy alayhi salatu wassalam min tilqa'i nafsihi wa la yashbihu shay'an. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi surati wa qala qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai suka ce to muna so gaya mana shin Allah naka na zinare ne ko na azurfa ne? An san na zinare ya fi azurfa, ita kuma ya kuta ya fita. Aw min hadid, Allah naka ko na bakin ƙarfe ne? Aw min nuhas, shin Allah na ko na tagulla ne? Fa inna alihatina min hadha, domin su allolin su yawa waɗanda suka fi kowa kuɗi a cikin su to na zinare suke, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na azurfa, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na tagulla, na ƙasar kuma sai su yi Allah kuma na bakin ƙarfe, saboda su talaka da ba su da kuɗi, kowa da irin matsayin shi, irin allolin da yake. To shi suka ce shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan abu da kuma faɗa ku ce kun yi mitin, saboda haka wasu tsaurara magana a kaina ko yanzu kun zo, to wannan abun da mitin ku da komai, tunda kun yi mitin akan haka, wannan abu ya fito daga can cikin zuciyarku da kuke tunanin cewa wannan abu daga cikin zuciya, to shi Allah laisa ka misli shay, shi Allah baya kama. Saboda shi Allah bai kama da komai. Saboda idan ka ce shay'un ne, to shi inna Allah ala kulli shay'in qadir ne. Duk wani abu shay'un, duk abin da gani ƙwaro ne, dabba ne, kuɗin cizo ne, kwarkwata ce, waye, kiyashi ne, da abin da ka sani halittu da cikin ruwa da waye, da abin da kake gani gidaje da mota, to saka su ne shay'un. To inna Allah ala kulli shay'in qadir. To akan wani abu da kake gani, saboda shi bai iko na kan komai. Saboda kuɗin da ku zo kuna da kunnuwa, kuna da indinda, kuna da hanci, kuna da haƙori, kuna da wasu, to wannan su ma duk shay'un ne. To shi mai iko akan komai, yau yana sai zare ma da shi kenan. To shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, suratul Ikhlas, ka ga musu ya Muhammad kace huwallahu wannan ahad, shi kadai ne, shi ba na zinare ba ne, shi ne ba na azurfa ba ne, shi ba na bakin ƙarfi ba ne, shi ba na tagulla ba ne, a ahad, shi Allah ne kawai. Saboda haka azurfan ma ita ya halice ta, zinaran ma shi ya halice shi, bakin ƙarfin ma shi ya halice shi. Saboda haka duk abin da kuke bauta ba shi ya halice su. To huwallahu ahad Allahu samad, ma'ana shi abin nufi da buƙata duk halittun na shi wannan kowa ne ma ke a wajen shi, ma'ana sutura shi, abincin shi ne, lafiyar shi ne, komai a wajen Allah yake nema. Saboda ba mai ba da su shi. Qala Ibn Abbas as-samadu allazi wala ya'kulu wala yashrabu wa huwa la yahtaju ila shay bal kullu khalaiqi mutajuna ilayhi. Saboda Abdullahi ibn Abbas ce shi abin nufi da buƙata, ma'ana shi Ubangiji ka sani tunda ya ce lam yalid wa lam yulad, to dole aka yafa zai zama yana buƙatar cin abinci. To shi Allah baya buƙata kan wannan. Wala yashrabu, don aka zai zama yana neman abin da zai sha, shi Allah baya buƙata kan wannan. Saboda abin haihuwa ne, saboda shi lam yalid ba haife shi ba, saboda kuma walam yulad shi bai haifa ba. To ila shay'in Allah bai buƙata kan wani abu. Ma'ana sai ya ce Abdullahi bin Abbas dukkan halittun Allah gaba ɗaya masu nema ne zuwa wajen shi. Ta sadaka ya za ku ce kawai za ku yi ba da annabawa, ku yi ba da annabawa sallallahu alaihi wasallam.